Muna kira ga Shugaban ƙasa Tinubu ya mayar da hankali kan gyaran Najeriya ba zaɓen shekarar 2027 ba, a cewar ACF. Wani soja ya rasa ransa a hannun mai ƙwacen waya a Kaduna. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda da dama a maɓoyarsu. Tambayoyi tara da 'yan Afirka ke yi kan dokar hana shiga Amurka da Trump ya sa. Mahajjata na kammala aiki ranar Litinin. Yau dai muna Litinin 13 ga watan Zulhijja, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 9 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Ƙungiyar tuntuɓar juna ta Arewacin Najeriya ta yi kira ga Shugaba Tinubu da manyan muƙarraban gwamnatinsa da su mayar da hankali wajen ganin sun kyautata rayuwar 'yan Najeriya maimakon gangamin yaƙin neman zaɓe a sake zaɓen Tinubu a shekarar 2027. Inda a cewar ƙungiyar hakan ya yi wuri. A wata sanarwa da kakakin ƙungiyar na ƙasa Farfesa Tukur Muhammad Baba ta taya musulmi murnar babbar sallah, ƙungiyar ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da taɓarɓarewar tsaro da tsadar rayuwa da rashin wutar lantarki da matsalolin lafiya, ilimi da karyewar darajar naira da tashin farashin kayan abinci. Ƙungiyar ta kuma nuna takaicinta yadda duk irin waɗannan ƙalubale amma jam'iyyar APC ta fi mayar da hankali kan gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu a shekarar 2027. Idan dai ba a manta ba, a watan da ya gabata ne dukkanin gwamnonin jam'iyyar APC 22 a faɗin ƙasar suka amince da cewa Bola Tinubu ne ɗan takararsu a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, wani al'amari da ya janyo cece-kuce a Najeriya. Wani mai ƙwacen waya ya kashe wani soja bayan da ya nemi ya miƙa masa wayar da ke hannunsa. Wata sanarwa da rundunar sojin Division 1 da ke Kaduna ta fitar ta ce, Lieutenant Commodore M. Buba da ke kwas na shiga layin manyan sojoji ya samu fanko a tayar motarsa, abin da ya tilasta masa tsayawa a daidai gadar sama ta Kawo da ke Kaduna, inda fitowarsa ke da wuya sai wani ya zo ya same shi ya nemi ya bashi wayarsa. Sai sojan ya nemi sanin dalilin bayar da wayar, abin da ya sa mutumin ya fitar da wuƙa ya caka masa a ƙirji. Wani ɗan sintiri ya yi ƙoƙarin ceton sojan, amma shi ma mutumin ya daɓa masa wuƙar a hannunsa. An kai Lieutenant Commodore asibitin Manalal, amma kuma rai ya yi halinsa. Sai dai kuma mutanen da ke kusa da wurin da abin ya faru sun yi wa makashin tara-tara inda suka hallaka shi shi ma. Da dukukun ranar Litinin, dakarun rundunar haɗin kai sun ƙaddamar da hare-hare ta sama da ƙasa kan cibiyoyin 'yan Boko Haram da ISWAP da ke Ngelzarma a ƙaramar hukumar Gujba da Timbuktu Triangle. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafin ta na X ta ce rundunar ta ce sakamakon hare-haren ya haifar da kisan 'yan ƙungiyar da jagororinsu da suka haɗa da Amir Malam Jidda, wanda babban kwamanda ne a ƙauyukan Unguwar Gore da Malumti. Bugu da ƙari, an samu ƙarin gawawwakin 'yan ta'adda, sannan an ƙwato makamansu a wani hari da aka kai Malam Fatori. A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙaruwar hare-haren Boko Haram da ISWAP, inda ko a watan da ya gabata sai da ƙungiyar ta kai wani harin jirgi maras matuƙi a garin Marte da ke jihar Borno. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sabuwar dokar hana tafiye-tafiye da ta shafi ƙasashe 12, bakwai daga ciki sun fito daga Afirka. Mun bi diddigin abin da mutane a faɗin nahiyar suke tambaya a intanet ta hanyar amfani da manhajar Google Trends da kuma shafukan sada zumunta na BBC Afirka. Bakwai daga cikin ƙasashe 12 da dokar ta hana shiga Amurka sun haɗa da Chadi da Congo Brazzaville da Equatorial Guinea da Eritrea da Libya da Somalia da kuma Sudan. Sauran su ne Afghanistan da Myanmar da Haiti da Iran da kuma Yemen. A ranar Lahadin da ta gabata ne alhazai miliyan 1.8 suka kammala aikin hajjin bana a birnin Makka na ƙasar Saudiyya bayan kammala jifan sheɗan a Jamarat da ke Mina. Ko da yake a shari'ance a ranar Litinin ne ranakun aikin hajjin shida ke cika, saboda yadda addini ya baiwa mahajjatan damar kammalawa cikin kwanaki 5 ko 6.
Inda kuma mafi yawan alhazai ke zaɓar kammalawa cikin kwana 5 ɗin. Masu son ƙarawa su ma za su kammala ne ranar Litinin da jifan sheɗan da ake kira Jamrat a rana ta huɗu maimakon uku da dama ke yi. Gabanin jifan Jamarat ɗin, mahajjatan sun yi hawan Arfa da kwanan Muzdalifa da ɗawaful ifada da kuma sa'ayi. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu yi sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Muna kira ga Shugaba Bola Tinubu ya mayar da hankali kan gyaran Najeriya ba zaɓen shekarar 2027 ba, a cewar ACF. Wani soja ya rasa ransa a hannun mai ƙwacen waya a Kaduna. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda da dama a maɓoyarsu. Tambayoyi tara da 'yan Afirka ke yi kan dokar hana shiga Amurka da Trump ya sa. Mahajjata na kammala aiki ranar Litinin. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.